Ana yi wa mutane bita da kulli, ko kuma idan ba ka yi wa jam'iyyar gwamnati mai ci, a izo ma karan farauta su bi ka suna ma haushi. Shi ne abin da ke ganin ni ba daidai ba. Amma a ce mutane su ba da bayanin aikin da sun kai, wannan ba da illa. Amma a yau abin da ake cewa gwamnati ta yi shine, ko gwamnatin mu ta yi shine, naira biliyan 189 aka cire zunzurutu daga banki cikin shekara 7. Ma'ana kowane wata a ƙarshen wannan gwamnati da muka jagoranci an cire biliyan 2 da miliyan 250, wato miliyan 2,250 wata duk a Sokoto. Hankali na ɗauka wannan? To irin wannan ne muke cewa bai kamata ba. Amma idan aka ce an ga abin da aka yi wanda ba daidai ba, ka zo ka yi bayani, ai sai ka zo ka yi bayani. Amma don ana so a ɓata mutane suna, a ce ka ɗebi kuɗi biliyan 189, kuɗi na wuri na guga wuri cikin shekara 7, ka je ina su? To irin wannan shi ne baya da kyau. Amma bincike na abin da aka yi, inda aka fito, da kuma gayyatar mutum ya zo ya bada bayani. Ana faɗa cewa jami'an EFCC da ne hulɗa da su sun nuna iya aiki, sun nuna kamantawa, kuma ba abin da ne wanda suka yi wanda ban daga cewa ba a kan iya aiki suka yi shi ba. Amma me ya manufar? Na yi bayani, manufa ita ce ana son mutane su bar ayin da suke su shiga wata jam'iyya. To ni ba yin wani da ni ko Goodluck da ya harba minta ga siyasa na abin da yake so yi bane, balle wannan gwamnati da za a yi. Magana ce ta a zauna a wa al'umma aiki. Inda Bola Tinubu na mutane al'umma da da aiki, abubuwa suna ta daidai. Kana mara bakin hituwa ka ce ka yi wata magana baka da shi, tunda yan kasa ba makwata ba ne, sun sani. Amma halin da ake ciki, abin da talaka yake ciki, abin da ƙasa take ciki, sha'anin tsaro ya sa dole ba za mu shiru ba, ba za mu ƙyale ba, mu kalubalanci wannan al'amura.
Ya batun shiga jam'iyyar haɗaka, kana ciki koko?
Ni ba ina ciki ba, ni jagora ne a cikin jawo mutane a haɗa kai a yi tafiya tare don mu ƙwato ƙasar nan da Allah taimakon shi.